Kamar maza, kuma cikar tabki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa gwamna.
Ba a sa guda a gwamna ya iso. Gamji ne jirgin mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa.
Cewa ba sai mutum na da kuɗi a aljihu ba kafin ya je asibiti. Kuɗaɗen da ake ɗebe wa ma'aikata yana zuwa constantly cikin asusun wannan ma'aikata ɗin. Because can da wani lokaci an ɗebe kuɗin daga can baya, an ɗebe kuɗin ba su shigowa, because duk asibitin ta je, kafin magani ya shigo DMA, sunan sun yi quality control ɗin shi, an tabbata cewa maganin nan na ƙwarai ne. Don so da yawa abin da ka kawo kaga mutane sun koma cewa kai sanga-sanga, bari mu koma ga sanga-sanga, mu koma kai iskoki ne, menene. Malam Abdulkarim, ba kuɗi. Kaga 12,000 bai zuwa ko ina in kai zaka je da shi asibiti. Amma tunda taimakekeniya da kai ka kawo, ni na bada, Malam Ashiru ya bada, Malam Hamisu ya bada, an kuɗin sun yawa. Kaga mai buƙata shi zai dai so, because akwai waɗanda ke da kake shan magani kamar masu ciwon shuga, akwai maganin da fakiti guda ya kusa kai 5,000, 6,000, just 10 tablets, kuma ana son mutum ya sha shi for every day, kuma sai ka sha. So ka kuma bai ma cikin package mu. Malam Abdulkarim, mun fito da tsarin da cewa in akwai irin waɗannan cases ɗin, asibiti ta bugo muna, za mu ba su code, za mu biya. In likita ya rubuta magani, to gaskiya dole ne asibiti ta bada wannan magani.
Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirin Zamfara Sabon Shahi na gidan talabijin na jihar Zamfara. A shirin Zamfara Sabon Shahi, shiri ne da ke shiga lungu da saƙo domin lalabo ayyukan da gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta yi a wannan lokacin. A yau shirin yana karɓar baƙuncin a sakataren zartarwa na hukumar taimakekeniyar lafiya ta jihar Zamfara, Dr. Ilyasu Ahmad. Ɗan kaɗi, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barkan ku jama'a, barkanmu da saduwa da ku yau da safe.
Na'am. A Dakta, zuwanka wannan ma'aikata ta taimakekeniyar lafiya. A al'ummar jihar Zamfara, musamman ma'aikatan gwamnati, suna son su ji wani ci gaba aka kawo da kuma canjin da aka samu a ga abun da ya gabata.
To Malam Abdulkarim, thank you so much for wannan tambayar da kai. Kuma I think kafin ma mu fara menene ci gaba da an ka samu, ya kamata mu ɗan yi bayani kaɗan akan menene ita hukumar taimakekeniya ɗin. Kamar yadda muka sani, akwai abin da ake ce ma universal health coverage. Ana son a ce kowa ya samu lafiya, ya samu ina mutum na in bai da lafiya ya je asibiti. Amma dai mun san akwai abu guda da ke kawo mutane cikas in za baka da lafiya za ka je asibiti, batun kuɗi. Na cewa in za ka je asibiti sai ka yi amfani da kuɗin aljihunka sannan ka je asibiti. To in akwai haka nan, shi ka kawo wasu lokaci za ka tunda ba kuɗin, sai wani ya ce a'a, ba zai tafi ba dan bai da kuɗin da zai je. Shine muke cewa out of pocket expenditure. To wannan abin da wannan hukumar ta taimakekeniya in ta zamce maka son ta yi, cewa ba sai mutum na da kuɗi a aljihu ba kafin ya je asibiti. Shi yasa yake wannan taimakekeniya na cewa mu taimaka ma juna, kai ka kawo, ni in kawo, sai mai buƙata kawai zai je asibiti. To kaga ga wannan batun cewa baka da kuɗi dan haka nan ba za ka je asibiti, ka dubi ka dubi tasu ba. So shine makasudin haɗa wannan hukuma in ta taimakekeniya, na cewa kowa ya ɗan za a ɗan ɗiba kuɗi ƙalilan daga cikin albashin ma'aikata, so that mai buƙata shi zai je asibiti in nan yana da buƙata. Kai ni daban da buƙata ba sai na tafi ba, kaga na taimaka ma wannan mai buƙata. To shine wannan makasudin haɗa wannan hukuma in ta taimakekeniya. Kuma wannan hukuma an haɗa, an kafa ta bisa ga dokar gwamnati. Doka ta sa an ka kafa ta, kuma an kai wannan ana wannan taimako, ana ɗebe ma'aikata waɗannan kuɗin don a ba su in mutum bai da lafiya ya je asibiti kai tsaye. So bisa ga tambayar da ka yi, wani ci gaba ne mun ka samu tun da shi mai daraja gwamna ya zo? Gaskiya an samu ci gaba sosai fiye da yadda ake tunani. Na ɗaya dai, kuɗaɗen da ake ɗebe wa ma'aikata yana zuwa constantly cikin asusun wannan ma'aikata ɗin.
Because can da wani lokaci an ɗebe kuɗin daga can baya, an ɗebe kuɗin ba su shigowa. Kun ga sai mutane su ta ganin laihin mu cewa an ɗebe muna kuɗi, amma kuɗin nan kuma da aka ɗebe kuma ai ba a bamu ba. Amma so far ga zuwan shi mai daraja gwamna ya zama ya sa shi cewa ana ɗebe kuɗin nan ana turo mana. Na ɗaya kenan. Na biyu, kun ga wannan hukuma ta taimakekeniyar is not standing on its own. Ba wai ita ɗaya take kan kai tsaye take kan da ba.
Ba gashin kanta take
Ba gashi yau, a'a, ba wai ba gashin kanta take ci ba. Amma dai is not standing on, na ɗaya kaga ba asibitin da muke da. Ba muke da asibiti ba. Asibiti ta babba asibiti is for HSMB at the asibiti na General Hospital.
General Hospital, manyan asibitoci.
Manyan asibitota suke da staff, suke da ma'aikatan, suke da structure. Primary health care, ƙananan asibitota kenan, kaga is under primary health care. So mu hukumar taimakekeniya ba mu da kowace asibiti. So kaga we are relying on waɗanga asibitotan, waɗanga hukumomin a kasance cewa suna tsaye bisa ƙafafunsu, don shi ne zai sa aikin mu ya zo da tasiri. Because in babu asibiti, in ba ma'aikata, to ko da mun tura kuɗi kaga ba wani tasiri. So yanzu kaga taimakon da shi mai girma ya kuma kaga waɗanga manyan asibitocin duk ana nan duk ana gyaran su. Kaga mu is a plus for us. An taimaka mana because as it is yanzu most of asibitocin nan duk an gyara su. So kaga kenan ko da an tura kuɗi na taimakekeniya, kaga mutane na iya zuwa kenan su samu qualitative health care da manyan asibitota da ƙananan asibitota. In addition, kun ga magani, because it's expected cewa kowa da duk wacce asibitin za ta sayi magani, ba wai za ta je kasuwa bane ta sayi magani. Za ta je akwai hukumar da an ka kafa ta gwamnati, Drugs and Medical Consumables Management Agency, DMA, wannan da a sama. So what is expected is that duk wanda zai je duk asibitin da za ta sayi magani, nan ne za ta je ta sayi magani. So ka kai Malam Abdulkarim, batun cewa wai an sayi magani, ƙaramin magani ko magani bai cancanta, duk bata taso ba. Because duk asibitin ta je, kafin magani ya shigo DMA, sunan sun yi quality control ɗin shi. An tabbata cewa maganin nan na ƙwarai ne. An tabbata cewa maganin nan price ɗin shi bisa ka'ida yake. So kaga batun cewa mutum ya je asibiti a ce an ba shi ƙaramin magani duk bata taso ba, because magani DMA ake sayan magani. Kowace asibiti ya kamata a ce ba za ta je wai da tura ko ta je Kano ko ta je wani wuri ta sayi magani ko ta je, dole ta je nan hukumar da gwamnati ta kafa ta sayi magani. So kaga as long as these three institutions na aiki, mu namu hukumar taimakekeniya, mu ma aikin zai hito ƙarara. Kaga na ɗaya HSMB, na biyu Zamfara State Primary Health Care Board, na uku DMA. So once these structures are running, to kaga mu namu hukumar taimakekeniya, alhamdulillah, kaga kuma alhamdulillah zuwan shi mai girma ya sa duk waɗanda hukumomin ga duk suna aiki yanzu. Kana iya zuwa DMA ka sai magani kai tsaye. Asibiti da manyan asibiti kowa ya shaida ya gani cewa ga suna ana ta gyaran su. JGH Gusau ta koma kamar kana wata asibiti da Abuja. Uwa uba Yariman Bakura. Ga ta nan ita ma ba ta an ka kare za ta zama very standard, kuma duk asibitin da mu muke amfani muke aiki da su. Talata ma duk asibitin da duk ka to mu kaga zuwa mai girma gwamna ya taimaka mana sosai. Dan yanzu ana samu.
akwai A kasancewar wannan hukuma taku an kafa ta ne domin amfanin mutanen jihar Zamfara.
Yes, sir.
Ban san ni ba ko ma'aikata kaɗai ne suke amfana da wannan tsari na kiwon lafiya na taimakekeniya, ko har sauran al'umma waɗanda su ba su aikin gwamnati za su shigo ciki?
Okay, thank you so much, Malam Abdulkarim. This is a very, very good question. Kaga akwai muna da programs kala-kala. Muna da formal sector program, muna da informal sector program. So kaga in mun ce mun tsaya kawai ga ma'aikatan lafiya, cikin population of 5 million na Zamfara, ma'aikatan lafiya, sorry, ma'aikatan gwamnati ko 10% ba su kai ba. So kaga muna da wannan ɓangaren na informal sector. Informal sector ya kasance kenan waɗanda ba su da structured salary. Kamar ni da kai, at the end of the month ana biyan mu albashi. So kaga shi yasa it's easy an je an ɗebe wannan percentage daga albashin mu. To wanda bai da albashi fa, Kila mai sai da tumatur ko mai noma, don we have a package for them. Shi ne muke ce ma informal sector. In addition to that, akwai kuma program da muke running, Basic Healthcare Provision Fund. Shi wannan na marasa ƙarfi ne. Wannan da taimakon jiha da taimakon federal government an ka ɗauki mutane. Yanzu fa muna da wurin 42,000 enrollees waɗanda ba su da ƙarfi, da sun ka kama da masu juna biyu, yara waɗanda ba su kai shekara 5 ba, gajiyayyu, uwayenmu kenan tsofaffi, sannan da waɗanda ke da buƙata ta musamman. So in addition, wannan informal sector kuma yanzu mun riga mun yi creating abin da muke cewa marketing department. Mun fara fita wurare, muna son mutane su zo su yi register. Tunda kaga su ba su da structured salary. But muna son mu kai ga agreement da kuna iya zuwa ku fa idan ma mun kai shi ma ana iya zuwa a haɗa kamar anguwa. Yanzu muna iya zuwa mu haɗa kanmu a anguwa, mu ce to mu wagga anguwar ta Samaru muna son mu zo a rinka ga asibitin da muke son mu rinka zuwa muna amsan magani. Kuna iya haɗa wannan kai in na informal sector. So gaskiya mun fara wannan program as well, na cewa yadda mutanen da ba su da albashi su ma suna iya zuwa, akwai kuɗin da za su biya ƙalilan yearly da za su biya ƙalilan. In fact, we are even thinking of, okay, kamar manoma, wani kaga ba kuɗi a gare shi ba a ji, amma akwai kayan gona. So we are also thinking of is the possibility na, okay, kila ba ta an kai harvesting lokacin da an kai kaka, Yawa an mutum ya ɗebo dawa shi, he can pay with dawa na, because ma'aikaci wani lokacin shi manomi currency in shi kayan nan nashi na gona.
An kai kaka. kayan Gonan shi da ya
Yawa, da ya ɗebo. So we are also looking at that possibility na mu ga yadda so that ya kasance cewa kowa na iya keying into this system, because Malam Abdulkarim, as long as cewa sai mutum na da kuɗi ga aljihu kafin ya je asibiti, so ba za mu yi attain universal health coverage ba. For us to attain universal health coverage, ya kasance cewa irin wannan raɗaɗin zuwa asibiti, don so da yawa abin da ka kawo kaga mutane sun koma cewa kai sanga-sanga, bari mu koma ga sanga-sanga, mu koma kai iskoki na menene. Malam Abdulkarim, ba kuɗi, because in za ka yi tunanin cewa za ka je asibiti, ka fara tunanin kai sai na kashe 15,000, ina ni gansu? So kaga with wannan hukumar taimakekeniya ɗin, in Allah ya taimaka, we are going to expand, ba kawai ma'aikata ba. Yanzu we are dealing with ma'aikata, but we have already put up structures ya kasance cewa wanda ma ba ma'aikaci ba ne Zai iya amfana da wannan, ya biya kuɗin ƙalilan so da duk da yake da buƙata.
zai iya unhwana.
Kuma ka san yadda abin yake, Malam Abdulkarim, kamar yadda sunan yake, taimakekeniya. Ya ci taimakekeniya, ka taimaka min in taimaka maka. So yadda abun ke working is that kowa zai ɗan yi contributing kuɗi, but in kowa, duk wanda ya contribute, ya kowa ya ce sai ya je, to wannan abin da aka contributing bai isa. So yadda abun yake, basket ne na da kowa zai sa nashi kuɗi ciki, so that mai buƙata shi ɗaya zai tafi. Because yadda system ɗin yake, Malam Abdulkarim, is that by the time mun ka biya capitation, for instance, asibiti na da, let's say, 100 enrollees. Of course mun san ba mutum 100 zai je asibiti wannan wata ne. It's possible cewa mutum 10 ne ɗaya je asibiti.
idan mutum 10 ko 15.
Yawwa, to waɗannan kuɗin da mun ka tura mu asibiti, ba wai cewa za mu yi a'a ai mutum 15 ya je asibiti ku dawo mana da kuɗi ba. A'a, yadda system ɗin yake, dan ana son a yi strengthening this waɗanga ma'aikatun da mun ka gaya maka, primary health care da HSMB, waɗannan asibitotan. In at the end of the month kana da enrollee guda 100, amma mutum 10 ne ɗaya ya tafi, for instance kila an tura maka 100,000, for instance, sannan ka kashe 30,000 ɗaya ka kashe, it's expected cewa wannan 70,000 inda ya rage ba za ka dawo mana da shi ba, za ka ƙara gyara asibitin naku. For instance, kila a ce ceiling ya karye, ko kuma wata ‘yar ƙofa, wani gyara da bai kai taka, wani gyara da ake iya yi. Batun cewa wai sai an jira gwamnati ta yi, kaga da taimakon taimakeke wannan hukumar tamu, kaga an wuce wannan gaɓat. So that in abun da ya ɗan rage ma asibiti, tana iya wani aiki da shi da zai inganta ba da lafiya.
Kenan su ma asibitocin sun amfana da wannan tsari.
Yawwa, ba wai kawai wai sayan magani ba ne, a'a. Apart from sun sai magani, mun sani ba kowa zai tafi. Kuma yadda abun yake, akwai watan da yana yiwuwa cewa kuɗin da ma mun ka tura gaba ɗaya zai ƙare ga magani. Wani wata kuma akwai abun da zai rage ma asibiti. So it's expected na cewa asibiti wannan abun da ya rage mata ba za ta dawo mana da shi ba. Nasu ne.
Kuma kowane wata, ko da mutum ya je ko ba a je ba, sun so da yawa za ga ma'aikata sun ce, mutane sun ce, "Ni ban taɓa zuwa ba." To ko da ka je ko baka je ba, in dai mun tura wannan asibiti kuɗin, ba za mu ci ta dawo mana da kuɗin ba. It's expected cewa za su yi amfani da wannan kuɗin da ya rage su ƙara inganta asibitin. Shin so haka nan hukumar abin ke taya su kaga taimakekeniya ne, an taimaka ma kowa. At the end of the day, everybody has benefited. Ko da baka je ba, an sai da kuɗinka an gyara asibiti, an ƙara taimaka ma wanda ya so kaga abin za a samu ci gaba.
An samu ci gaba. To Dakta, kamar yadda kai bayanin cewa waɗanda ma ba su aikin gwamnati suna iya shiga. To su wani tsari za su bi ko kuma aka tanadar musu domin su samu hanyar da za su zuwa su rijista da ku don su samu ansa cikin wannan tsari na?
Okay. Thank you so very much, Malam Abdulkarim. Just as I've said, yanzu mun establishing marketing department under the informal sector. Yanzu it is going round, yana taya round getting the buy-in of people. Kuma as it is yanzu, already mun samu mutanen da sun nuna Sha'awa cewa lalle za su shigo.
sha'awar su.
Akwai kuɗin da ake biya ƙalilan. Yanzu ana reviewing benefit package ɗin. Can da 12,000 per annum, 12,000 kenan Per year.
duk shekara.
So kaga it's just like 1,000 naira per month. Kowane wata kenan 1,000. To in ka duba, Malam Abdulkarim, 1,000 ka san dai ko malaria bai treating.
Gaskiya.
Amma yadda abin yake, tunda taimakekeniya ne, we are looking at the fact cewa in mutum 100 sun yi contributing, ai ba mutum 100 za su je ba.
Zati.
Dan in dubu ɗaya ɗaya ɗin nan da ka yi contributing, then that is the benefit that packaging kenan, cewa someone should contribute 1,000 per month. So kaga by the time sun an kai contributing 12,000 naira per month, kaga 12,000 bai zuwa ko ina in kai za ka je da shi asibiti. Amma tunda taimakekeniya ne, kai ka kawo, ni na ba da, Malam Ashiru ya ba da, Malam Hamisu ya ba da, an kuɗin sun yawa. Kaga mai buƙata shi zai tai. So yanzu that is the package da muke da. Sannan kuma yanzu already zan ce maka informal sector ɗinmu is up and doing. We are looking at za mu yi activating wannan informal sector program ɗin na cewa yanzu abin da muke so mu wayar da kan mutane. Kaga awareness is very very key. Ba can ka ce mutum ya ba da kuɗin shi zai, in baka wayar da kan shi ba, kaga za a samu nan ne za a ta ganin laihin juna.
ba zai
So kaga yanzu abin da muke yi is massive awareness on menene wannan hukuma ta taimakekeniya and what does it entail, so that ko da waɗannan waɗanda ba ma'aikata ba ne sun ka shigo, they already understand the system ɗin yake. Kuma another thing da muke son mu yi, muna son mu wayar da kan mutane, mutane su ɗauka cewa wannan program ɗinsu ne, ba namu ba ne, nasu ne. So by the time mutane sun ka ɗauki ownership of the program, kaga zai taimaka wurin a yi protecting integrity na program ɗin. Nan ne za a ga cewa mu also hold hospitals to account. In asibiti ba ta yi abin da ya kamata ba, kaga we as community, tunda mun riga mun san right mu. So one of the things da muke yi yanzu kayan mu yi kickstarting wannan cewa mutane su fara shigowa, mu wayar da mutane kai what the system is all about, and that's what we are doing ba dare ba rana. Yanzu muna nan, we are going into the nooks and cranny of the town, of the state, mu ga cewa mun wayar da mutane batun issue na taimakekeniya na wannan informal sector in waɗanda ba su da albashi. Yes.
Dakta, kamar yadda ka yi bayani cewa wannan hukuma tana haɗe ne da kuma ta yi haɗin gwiwa ne da asibitoci a karkara. Misali a hukumar ba da ilimin, hukumar ba da lafiya a karkara. A asibitocin karkara, musamman a ƙananan hukumomi, za ga akwai ƙauyuka, wasu suna da nisa, wasu akwai matsalar tsaro kuma. To ya tsarin yake ga irin waɗannan asibitoci waɗanda suke cikin karkara?
Okay, thank you, Malam Abdulkarim. Alhamdulillahi, one of the things that we thank God for even this government is kaga wannan issue na insecurity is reducing sosai, yana ragewa sosai. Of course, we won't say it's not there, but can da akwai asibitanmu da gaba ɗaya have been taken over ma by waɗannan bandits.
Bandit ɗin.
But alhamdulillahi, most of these hospital mutane sun koma community. But in the case na inda an ka samu kamar issue na insecurity, ita primary health care ta fito da wani tsari na ana iya kafa satellite clinics. Satellite kamar yawa, kamar a ce mutanen community A Because of issue na insecurity sun baro wurin, because addu'ar da muka yi cewa ai abun zai wuce kuma za su koma.
Insha Allah.
To ba za mu ce mu yi deactivating wannan asibitin ba, but in sun haɗa wannan community in sun taso, wannan iftila'in ya faru da su, sun taso daga wannan community sun dawo wani wuri.
Wani wuri.
Primary health care ta riga ta activate wannan mechanism na cewa ana iya satellite clinic, kamar a temporary clinic kenan, that mutanen wannan community in can still access care. So akwai waɗannan cases ɗin na inda an kai kawo satellite clinic because of issue na insecurity. So even akwai insecurity, it does not really, because shi rashin lafiya bai san insecurity ba. It's still there. So ga hukumar mu is still working. Tunda ba a cewa dan akwai insecurity mutane ba su rashin lafiya. Akwai waɗannan. So gaskiya akwai waɗannan satellite clinics ɗin waɗanda an ka samu wannan issue in pending on kayan a samu abun ya daidaito su koma wurinsu.
Na. Kamar yadda ka yi bayani cewa ita wannan hukuma ci gaban da aka samu. To komi yake da nasarori ba a rasa ƙalubale. A su kwanan baya mun ɗan ji ra'ayoyin wasu a shekarun su gabata cewa duk maganin da wuce ₦1,000 idan ka kan cikin wannan tsari to ba a baka shi, sai dai ka waje ka sau. Yanzu zuwan ku wannan matsala an gyara ta kuku da ya abin yake?
Well, alhamdulillahi, we had irin waɗannan issues in the past. And wani lokaci kuma rashin fahimta ne. Just last week we were at Bungudu because we got that report. Just last wanga satin da ya wuce mun je Bungudu because the report we got was that General Hospital Bungudu cewa in magani ya wuce ₦1,000 ba a ba mutum. So we had to go there. High power delegates sun je wurin. Kuma we found out that gaskiya is not completely true. Although we have issue na ma'aikatan asibitocin wasu ba su gane yadda tsarin yake ba. So those issues akwai su, ana ɗan samun pockets of issues ɗin nan. Basically because su wasu ma'aikata ba su gane yadda shirin yake ba. Za ga wani lokaci da an je asibiti sai a ce kai 350 ne kai ake turo mana. So don haka nan magani kai ya wuce kaza, which is not true, because ai in mutum na da mutum 1,000, ai ba dubu za su je asibiti. So kaga an taimaka ma kowa. So gaskiya waɗannan issues ɗin akwai pockets of them, but we have reduced them to the barest minimum. Kuma duk inda muka samu irin waɗannan cases ɗin, we tell people, "Please tell us." Kai tsaye muke zuwa asibiti so that mu ga shi shugaban asibitin. Sometimes ma'aikatan asibitin da ya asibiti ba su gane da tsarin yake ba. Shi yasa za ka ga wasu su ce a'a, akwai limit na maganin da ake ba, which is not true. As long as mutum ya je asibiti, sannan likita ya duba shi ya rubuta mishi magani, he is entitled to wannan magani. Akwai primary services, akwai secondary services. Duk abin da ya kai cewa sai an kwantar da mutum ko kuma kila sai an yi ma mutum allura, to ya wuce primary service kenan. So ideally ya kamata ce su asibiti su turo mana cewa to Malam Iliyasu ya zo yana da case kaza da ya wuce primary service ɗin da ake yi. Za mu ba da code na a yi mishi offering secondary service, kuma wannan secondary service 100% hukuma za ta biya. So most of the time is rashin fahimtar mutane shine za a ce mutum ya kai limit ba a bashi magani. It's not true. Because in ma ya wuce limit in primary service, ana bugo mana in kai Malam Abdulkarim, bari ma in kai ka, akwai waɗanda ma ka zuwa asibiti maganin da ake rubuta masu, for instance, kila mutum na da ciwon shuga, maganin da ake rubutawa bai ma cikin package, bai cikin primary services. Because akwai waɗanda ke shan magani kamar masu ciwon shuga, akwai maganin da package guda ya kusa kai 5,000, 6,000, just 10 tablets. Kuma ana son mutum ya sha shi for every day, kuma sai ka sha. So ka kuma bai ma cikin package ɗinmu. Malam Abdulkarim, mun fito da tsarin da cewa in akwai irin waɗannan cases ɗin, asibiti ta bugo muna, za mu ba su code, za mu biya. So batun cewa wai akwai limit na magani rashin fahimta ne. Kuma gaskiya yanzu kamar just last week mun gama mun yi wannan tsarin da muka je kowace ma'aikata. Mun je ma'aikatun ne mun wayar musu da kai. Yanzu the next round ɗin da za mu yi, za mu je asibitota. Su ma za mu wayar musu da kai su da wannan issue ɗin na cewa wai akwai limit na maganin da ake ba mutum, to gaskiya is not true. Kuma we are taking steps na cewa mu yi addressing. Kuma abin da muka gane cewa rashin fahimta ne.
So we are going round, za mu yi plan, za mu je asibitotan nan mu haɗu da ma'aikatan, mu ƙara gaya masu yadda tsarin ga yake, na cewa batun cewa wai mutum ya kai limit na magani is not true. In dai yana cikin, akwai abin da muke cewa benefit package mu, in yana cikin benefit package, give him his drugs. He's entitled to 100% as long as likita ya rubuta. Batun cewa wai akwai magani
Da yake muna Hausa ne, a ɗan rinka.
Sorry, in dai likita ya rubuta, in likita ya rubuta magani, to gaskiya dole ne asibiti ta bada wannan magani. In ma ba su da shi, za su yi making arrangement su ga cewa sun kawo maganin nan an ba ma'aikacin, an ba wannan ma'aikacin. So far yanzu, in fact, akwai toll free line da muke son mu yi activating na ana iya kirawo mu kai tsaye daga duk inda kake. Za ka kira mu ka ce to, ba wai kawai koke-koke ba, banda koke-koke ko nasarori ma, ka ce ka je asibiti an yi to yanzu akwai wannan toll free line ɗin da muke da, because can da ba ya ce toll free kenan ba sai ka biya ba. Cewa kai tsaye, kamar in za ka kira MTN yanzu, ai ba sai ka biya ba, in za ka biya customer care ɗinsu. So mu ma muna son mu yi namu customer care na cewa
in ka tai asibiti an baka magani,
Yawwa, ka kira, kana ka kira mu ka ce alhamdulillah, Allah ya muku albarka, ko kuma na je asibiti kaza ba a yi mini kaza ba, sai mu take action. Yes sir.
To da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Yes sir. Okay. Well, to saƙona ga al'umma na ɗaya, mu ƙara haƙuri da tsarin da annan. We are making efforts mu ga cewa mun inganta wannan tsarin. Kamar just last week da muka je round, mun ba da katuttuka na wanda kai tsaye kamar ID card ne wanda mutum ke iya zuwa da shi ya nuna in zai je asibiti. Katuttukan ba su isa ba because as at that time mutane sun yi canje-canjen asibitota, shi yasa muka dakata producing. Ba yanzu already tunda an riga an gama canje-canjen asibitota, za mu waɗanda ba su samu katuttuka ba, muna ba su abin ganin cewa mu musu alkawali za a yi musu nasu katuttuka.
Da ta ka yan ya dace ka, mene ka'idar waɗannan katutukan da ake bawa?
Okay.
Fa'idar su.
Well, to kaga wannan kati shi ya kamar ID card ɗinka ne. Da kai tsaye za ka je da shi asibiti, kana zuwa da shi asibiti, already ga sunanka, ga number ka, ga ma'aikatarka, komi na nan ga wannan kati. Wannan kati ya nuna cewa lallai bona fide enrollee kake na ZAMCEMA, kuma kana zuwa da shi, duk inda ka je da shi za a baka lahiya kai tsaye. So abun kenan. Kuma nan gaba we are even trying to link up the neighboring states na cewa in kana da wannan katin, ko da Allah ba addu'a muka ba, amma ka je Sokoto ko ka je Katsina, wani abu ya faru da kai, kana iya amfani da wannan katin ka je asibitin na wannan taimakekeniya na wannan jiha in ka samu magani. So duk wannan plan ɗin da muke yi kenan muna activating. So insha Allahu, I'm promising cewa da taimakon Allah wannan hukuma in za ta yi aiki, muna bisa kai tsaye, kuma za mu tabbata cewa kowa ya samu jin daɗin zuwa asibiti. Everybody will be satisfied. Mutane za su je asibiti kuma za su shaida cewa lalle sun je asibiti kuma an ba su kular da ya kamata, insha Allah.
A jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shirin. A madadin kowa da kowa, ni Abdulkarim Umar Lahidda nake cewa mu haɗu a wani mako. Dakta, muna godiya.
Thank you so very much, Malam Abdulkarim. Na gode.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa.